Fi ilmi babaini qada'u fa'ita wasa'ilin naziri fiha qa'ita. Muna magana akan duk dai muqaddima ta wannan littafi na Daw'ul Musalli. Wato ya yi shi fi ilmi ga sanin babaini babi biyu da a cikin Mukhtasar. Na ɗai qada'u fa'ita, shine babu qada'ul fa'iti, wanda za a same shi shahi na 58 zuwa 60. Wannan ya nuna wanda manuna ya ce ga ƙwarewar Shehu Abdullahi ga irin waɗannan abubuwa. Sai babi na biyu sahwi da babin rabkanuwa, sai ce linnaziri fiha ƙa'ita. Ƙa'ita tana mai cisuwa da nazirin ga mai dubi fiha gare ta. Sai misalta ɗan adam waton da mai sallah, sai misalta shi da mai jin yunwa. Mai jin yunwa to shine mai sallah. Idan mai jin yunwa ya ji yunwa, mi zai biɗa? Abinci. To haka nan shi ma idan mai sallah yana cikin sallah, sallah ta ɓaci, mi zai biɗa? Daw'ul musalli, don ya gyara sallah ta. Ko in ce ma batun hukuncin gyaran sallah. To sai misalta shi ce ƙa'ita tana mai cisuwa kamar wanda mai jin yunwa ka in ya ji yunwa yaka neman abinci ya ci, to haka nan mai sallah in sallah ta ɓaci ga daw'ul musalli ne. Shi Abdullahi ce sammaituhu, na ambace shi daw'ul musalli, daw'ul musalli ya hauyi wanda ya tara qada'u rankun ma fata abin da ya kubce wa ilma sa da ibn rakanwa. Wasalul ilaha, ina roƙon Allah fata buɗe albaba wannan ƙofa wa nab'ana in kwanar da mu ɗoran dukkanin mu bizal kitabi da wannan littafi. To ga wannan tsari na muƙaddima ya ƙare, don haka zan dawo ga baituttukan a gurguje kafin mu shiga albabul awwal fi qala'il fawaiti. Haka mu shiga babi na farko don abin da ya tara ramkon kubtaccen salloli ga wannan. To alhamdu, godiya Allah ta tabbatar ma Allah, allazi wannan layan sa wanda bai mantuwa ko ba zai yi ta ba. Zakara yana tunatar da man sha wanda so ya tunatas, wa'ansa yana mantar da man sha wanda so ya tunatas ya mantas. Kullu shay'in, dukkan komai, wala futu bai kubciya ga ilmu sanin Allah, amma ban da naka. Kai kana sanin abu kuma ilmin kai kubci. Akan ce akan ɗauki kamar ƙadago 10 ka lisa su da kanka, ko ₦10 ka lisa da kanka a sa ma cikin aljihu. In an sa cikin aljihu sai a damƙo wani abu a riƙo a ce to nawa an ka baro. To kaga kana da sani da abu amma yanzu ya kubce. To Allah wannan ba a ko danganta shi da ita. Wala qada abu ba abin da Allah ya riga hukunta ba. Ismuhu suna ne tabaraka ya yawa ya daɗu, alheri ne ya daɗu. Salatu hujin kai ne ya tabbata ala nabiyin ga annabi, wani annabi ya ce wannan da rufe an ka ɗaukaki alkhada lahin kuskure an na da gare mu bihi da shi wani sahanin da mantuwa mu an tari da yake bayanin su ya gabata. Wa alihi da alaye nai, wa sahabi da sahabbai nai, wa man tala da suka bi su ma assalami tare da aminci, martaka matsoya hau ilal ula zuwa ga ɗaukaka. Wai Allah kai ta salati ka daɗa tsira gare shi matso ba a rufe ƙofar tuba ba. Wa ba'du, bayan godiya ga Allah da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai da waɗanda suka biyo su. Fal qasdu, abin manufa bi zal mawdu'i da aza wannan mawdu'in wannan littafi, to nazmu tsara masailin matsaloli min al furu'i daga wasu raku na sallah, ba duk gaba ɗaya ba, don bai magana in matahiyya bai mazaunin gida ba, bai magana mai haɓu ba, bai magana sallah shi kai ne matahin ba, bai magana inda sallah ka ɓaci ta matahiyya da kuma mazaunin gida ba, duk waɗannan bai su, bai magana salatul khawfi ba, sallah ta tsoro. Don haka min ɗin ga tab'idiyya ce. Shehu Abdullahi ce ya waƙe wannan fi ilmi ga ilmin babai ne babi biyu da a cikin Mukhtasarul Khalil. Na ɗai qada'i fa'ita, babu qada'ul fa'iti, wasahwi, sannan da babu sahwi. Ƙa'ita yana mai cisuwa da nazirin ga mai dubi fiha gare ta. Sammaitu na ambace shi ɗau a hasken almusalli ma sallah. Ya hau ya tara qada a rankon ma fata abin da kubce, sannan wa ilmas sahwi kuma ya tara ilimi na rabkanwa. Wasu alul ilaha, ina roƙon Allah fata buɗe albabi wannan ƙofa wa nab'ana in kwanar da mu ɗoran dukkanin bizar kitabi da wannan littafi. To sai babul awwal fi qala'il fawaiti. Don haka da muka ƙara fasali ko babi tare da bayani, za mu to a kaikaice a maimaita shi ba tare da dogon bayani ba. To babul awwal, babi na farko.
A nan wanga da ya kawo shi babul awwal ɗin fi qada'il fawaid, ga ranko hutaccen salloli, zai yi magana abin da zai yi magana a cikin waɗannan, don kada a karanto baka ji sauran bayanai da ni ba. Bayanin zai taho ɗaya bayan ɗaya gare su. Sai ce qada'uha fil khamsi min masail ila nijahi sa'ilin wasa'il, qada'iha tarattubil hawadiri, wa fi fawaitin bi nafsiha hari, wa fi yasiriha ma al hawadiri, wa kayfa yabra'u allazi la yadri, wa ruttibat kazaka fil mukhtasari, nazamtuha lil hifz wat tabassum. Ce qada'uha, ramkun sallah ya tabbata fil khamsi ga matsala biyar, min masailin, daga matsaloli, ila nijahi, zuwa ga biyan buƙatar sa'ilin, wanda ya yi tambaya, wa sa'ilin, da wanda an ka tambaya. Kai da ya tamba ka ba shi amsa, shi da an ka ba amsa kuma ya ji daɗi ko ya gamsu da abin da an ka faɗa mishi. To nan shi na mallam ya ce al-mas'alatul ula fi hukmi qala'iha, bayanin ta zai zo kamar ya nuna cikin wanga maudu'i akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Sai na biyu, qada'iha, ramkun sallah, tarattubi, jerantuwar alhawadir, halartattun salloli guda biyu. Wato can ya ƙulla ce as-saniyatu tartibul hadiratayn, jeranta halartattun salloli guda biyu, az-zuhur da la'asar, magriba da isha'i, ga sun haɗu. To ya za a yi? Kila duk baka yi su ba, shi ma wannan bayani zai taho. Wa fi fawa'itin bi nafsiha hari, wahari ya cincimta fi fawa'itin, ga kubtattun salloli, bi nafsiha, kawo kansu. To nan sai ka koma al-mas'alatu salisa, shine as-salisatu tartibul fawaiti fi anfusiha, jeran ta kubtattun salloli a matsayin kawunansu. Sallah guda ka bari, ko sallah biyu ka bari, ko uku, ko huɗu, ko biyar. Sallah rana ɗaya ka bari, ko kwana biyu, ko kwana uku, ko kwana huɗu, ko kwana biyar, ko kwana shidda, ko kwana bakwai. Sallar sati ka bari, sallar wata ka bari, ko watanni, ko sallar shekara. To duk ga wannan zai yi ma bayani a kansu. Shine as-salisatu tartibul fawaiti fi anfusiha. Na uku, jeranta wato kubtattun salloli a ainihin waɗanda ka bari. Sai na huɗu, wa fi yasiriha ma al hawadiri. Matsala za ta wa fi yasiriha, kaɗan nan salloli, ma al hawadiri, ta da wanda adda lokaci. To su kuma can ya ƙulla kamar fasali a kansu, amma matsala ya ambata. Wato wa fi yasiriha ma al hawadiri shine arrabi'atu tartibul fawaiti ma al hadirati, wato jeran takubtattun salloli tare da wadda adda lokaci. Ka bi az-zuhr, la'asar, magariba, ga isha'i ta yi, a'a za a yi. To shi ma na mallan zai bayani. Ko ka bi az-zuhr, la'asar, magariba, isha'i, subahin, sallah ta kai biyar. Shin subahin zan fara ko kuma waɗancan zan faruwa? Ko az-zuhr, la'asar, magariba, isha'i, subahin, az-zuhr. Shi az-zuhr ita ta yanzu zan fara, sannan in fara ramkon na jiya, shi ma yana nan tahi. Duk ga wannan inda ya ce al-rabi'atu tartibul hawa'it ma al-hadira, waɗannan hukumce-hukumce su ma za su biyo. Sai wa kaifa yabra'u allazi la yadri, wa kaifa dawada allazi, wannan la yadri, bai san sallah ko nawa bari ba, yabra'u, zai fara. Wa kaifa yabra'u allazi la yadri, wa kaifa dawada allazi, wannan la yadri, bai san sallah ko nawa bari ba, yabra'u, zai bara. To shi kuma nan ya ƙulla cikin su wato na ta biyat. Alkhamisatu kayfiyatu bara'ati zimmati inda al-jahl, wato yadda zaka barar dattar da kanka inda ka bar sallah bisa ga jahilci. Ko wacce ta ka bari ɗaya ta amma na mance, biyu ta na mance, ta sati ta na mance, azzuhur ta na mance, la'asar ta na mance, isha, haka dai. Shi ko wannan zai kawo shi tare da tartibin su da tsarin da ya kamata a yi. Sai mallan ce to wa rutibat, duk waɗannan an jeranta su kaza ka tamka haka fil mukhtasar, cikin mukhtasar. Nazamtu hani ko sai ni waƙe su In shi Abdullahi, lil hibz, don a hardace, wata basuri, a lura da su. To wannan shi abin da mallam ya tsara wannan littafi a kai. Wato ya tsara ga wannan tsari na wanga babi, ga wannan tsari zai biyo a kai. Na ɗaya, matsala ta farko, al-matsalatul ula fi hukmi qala'iha. Sannan na biyu cikin babul Awwal fa. Sannan al-mas'alatu saniya tartibul hadirataini. Sannan al-mas'alatu salisa tartibul fa'iti fi anfusiha. Sannan al-mas'alatu rabi'a tartibul fa'iti mal hadira. Sannan al-mas'alatu khamisa kayfiyatu bara'ati zimmati inda al-jahli. To ya ce to rutba an jeranta su kaza ka tamka ka fil muhtasar, cikin muhtasar. Nazamtuha, na tsare su, lil hifzi, don a hardace, wata basura, a lura da su. A lil hifzi, a wata basura, a lura da su. Anan tunda ya ce cikin muhtasar, wato nan kenan muhtasar na Ibnu Ishaq, الشيخ خليل ibn Ishaq ibn Musa Diyauddin al-Jundi. Wato muhtasar wanda Khalil ibn Ishaq ya rubuta, ibn Musa, wanda suka ambata da Diyauddin, kuma al-Jundi, dama soja ne, kuma al-Maliki, ba Maliki ne, sannan al-Misri, mutumin Misra ne. Ta'allama fil Qahira, ya yi karatu a cikin jami'ar Qahira don tsohon wuri ta. Wallal ibta ala mazhabi Malikin, kuma har ya zan ya jagoranci zaman mufti in dai ga mazhaba ce ta Malikiya. To shi aka dawo maga lokaci ne shi ka ba da amsa gare ta. قال الحافظ أحمد بن الحجر الأسقلاني في كتابه الدر الكامن في أعيان المئة الثمانية. Wato shi Ibn al-Hafiz ya ce kana yusamma Muhammadan. Ya ce shi Al-Hafiz Ibn Ahmad ibn Hajar shi na ka magana akan yanzu Khalil ibn Ishaq, ya ce ana ambata ta Muhammad wa yulaqabu Liya'uddin, sannan ana mishi laƙabi da kuma Liya'uddin. Sami'a min Ibn Abdul Hadi Abdul Gani, ya yi karatu ga Ibn Abdul Hadi Abdul Gani,